Lalle dole mutum zai muna cikin yanayi na raɗaɗi da kuma firgici da yanayin tunda ba mu san a wani hali za su ƙara dawowa, tunda bayan da suka zo suka yi abin da suka yi, da za su tafi sun ce a gaya mu ni suka zo nema, amma duk ranar da suka dawo ni ma za su iya aikata mun abin da suka aikata mai.
Mun tadda shi cikin jini a kwance.
Abun ba daɗin gani. Wasu abun ma dai kawai dai mutum ya yi shiru, amma abun ya wuce sanin kowa.
Mata da 'ya'yan marigayi Malam Salisu Jibril Beli kenan da aka hallaka bayan da wasu barayin shanu suka je har gidansa a ƙaramar hukumar Rogo a Kano. Mako guda kenan da rasuwar a yau Alhamis, yayin da Matashiya TV ta yi tattaki har garin Beli, kuma muka ziyarci gidan da aka hallaka marigayin, ko da dai tuni ahalin suka sauya matsuguni. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 12 na dare a ranar Talata 10 ga watan Fabrairun da muke ciki, yayin da ɓata garin suka shiga gidan. Sun nufi ɓangaren ɗaga marigayin, wato Adamu, sai dai ba su riske shi ba, inda suka koma ɓangaren mahaifin kuma suka yi masa kisan gilla. Malam Shehu Usman Kani ga marigayin ya shaida yadda suka riski marigayin bayan samun labarin a cikin dare.
Abun ba daɗin gani. Wasu abun ma dai kawai dai mutum ya yi shiru, amma abun ya wuce sanin kowa. Yawwa, da abin ya faru shine ɗan nahi ya roƙo shi ke gaya mun ga halin da ake ciki. Shine muka rugunduma muka tafi can. To a lokacin ma mu ba mu san an mai wannan illa ba. To alhamdulillah, a lokacin dai an kai shi asibitin Rogo, kaman kuma abin ya tsaya iya nan, suka ga abun ya wuce sanin su. Shine kuma suka mana takarda zuwa Kano, asibitin Aminu yake ko? Yawwa, to kuma muna can kafin a yi waye da sauransu, Allah ya ƙare shi a can rana ta yau Alhamis kenan.
Hajiya Maimuna, mahaifiya ga marigayi Malam Salisu, ta ce ta ji takaici da bakin ciki bisa rashin ɗan nata.
A'a, na ji baƙin ciki, amma kuma na bar mu Allah.
Hauwa Salisu Beli, guda cikin matan marigayin, ta ce suna kwance cikin dare sai riskar marigayin suka yi cikin jini bayan ɓata garin sun yi aika-aikar su.
Mun tadda shi cikin jini a kwance. Ni dai iyakan abin da zan iya cewa kenan.
Yayin da sauran matan suka kasa cewa uffan saboda yanayin alhini da suka tsinci kansu. Adamu Salisu Beli, ɗaga marigayin, ya bayyana mana yanayin da suka riski mahaifin nasu har zuwa lokacin da ya rasa ransa. Ko da cewar ɓata garin shi suka je nema amma ba su same shi ba, ya ce yana cikin fargaba da rashin nutsuwa, musamman yadda baturen 'yan sandan yankin ya ce ba za su iya yin komai akan lamarin ba.
To abin da ya faru a ranar Talata ne wasu suka shigo gidanmu, suka je ɓangare na suna nema na a ranar, kuma a daidai lokacin bana gida, shine suka fita suka je ɓangaren mahaifina. Eh, daga nan ne kuma suka kama dukan shi, wanda suka bi shi ya fita daga gidan suna bin shi suna dukan shi har sai da ya fita daga hayyacinsa, sannan suka bar shi suka dawo cikin gidan suka tafi da ainihin shanunmu a cikin gidan. Eh, muna ganin shi a hakan muka samo mai mashin aka ɗauke shi muka shiga da shi cikin gari, muka samu mota muka tafi da shi asibitin Rogo. Nan likitoci suka duba shi kafin wayewar gari sai likitocin suka tura mu Kano, asibitin Malam Aminu Kano, inda muka je kuma ba guri ba su karɓe mu ba, muka samu wani guri muka kwana, da safe muka je asibitin Malam Aminu Kano. Farko asibitin Murtala muka je.
To, akwai wani kun sanar da jami'an tsaro?
Eh, tun a daren kafin ma mu je Rogon mun an sanar da su. To mu dai har izuwa yanzu ba su kira mu ba.
Yanzu kai yaya kake ji da kasancewar kai suka zo nema?
To lalle dole mutum zai muna cikin yanayi na raɗaɗi da kuma firgici da yanayin tunda ba mu san a wani hali za su ƙara dawowa, tunda bayan da suka zo suka yi abin da suka yi, da za su tafi sun ce a gaya mu ni suka zo nema, amma duk ranar da suka dawo ni ma za su iya aikata mun abin da suka aikata mai.
Da yake batu ne na tsaro kuma sun sanar da 'yan sanda, hakan ya sa muka nemi ji daga gare su. Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin 'yan sanda a Kano, ya ce ba su samu labarin ba. Sai dai daga bisani ya tabbatar da haka, amma bai bayyana matakin da suke ƙoƙarin ɗauka a kai ba. Bayan rasa rayuwar marigayin, ɓata garin sun sace shanu da dama. A binciken da Matashiya TV ta yi a ziyarar da muka kai garin, an bayyana mana cewar bayan aikata kisan an aikata satar shanu kusan sau uku cikin mako guda. Amma duk da haka 'yan sanda sun ce ba za su iya yin komai a kai ba.
A sakamakon haka mutanen suka buƙaci gwamnati da sauran jami'an tsaro da su duba su tare da tabbatar da adalci wajen bin kadin jinin marigayin da kuma dukiyarsu.
Kiranmu ga gwamnati akan a ƙwato mana haƙƙinmu, jinin mahaifinmu da ya zuba kar ya tafi a banza.
Don Allah ai ita su jami'an tsaro su akan ƙoƙarin da suke yi, don Allah dai a ƙara jajircewa a kai, duk da dai shi dambu Bahaushe kan ce in yayi yawa baya jin mai.
Garin Beli dai tazarar kilomita 95 ne daga birnin Kano, kuma take da iyaka da Makarfi ta jihar Kaduna. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.